Assalamu alaikum. A dangane da akwai wani bawan Allah da na gani yana rantsuwa tsakaninsa da Allah, yana cewa wai Tinubu cikakken musulmi ne kuma mahaddacin Alkur'ani ne. To abin da ya sa wallahi na ga ba ma wai sai na shirya ba na zaɓi ne magana kan wannan bawan Allah, rantsuwar da na ga yana yi. Amma ba wai rantsuwar da na ga yana yi kan cewa Tinubu cikakken musulmi ne, wannan ba shine damuwata ba. Dama yanzu in ba kai kana son ka jawo wani ya ce Tinubun arne ne ba, kai me kai yanzu? A misali, kai yanzu da kake maganar, kai yanzu sai an rantsa yan ce kai cikakken musulmi ne. Yanzu idan aka zo ana rantsuwa ana cewa kai ɗin nan mai maganar nan kai cikakken musulmi ne, wallahi an ci fuskar ka, an ci maka mutunci. Saboda ai ba a buƙatar a rantsa cewa kai cikakken musulmi ne. Idan kuma akwai wani dalilin da ya sa ka fito kana rantsuwar cewa Tinubu cikakken musulmi ne, to lalle wannan dalilin to shi ne ya bayu ga wataƙila ba cikakken musulmin ba ne. Na farko kenan, wannan ba daidai ba ne ba irin waɗannan maganganun, har da rantsuwa kuma a ciki. Na biyu shine abin da yafi komai, wannan abin da yafi komai lalacewa shine ka zo ka rantse ka ce wallahi, har kana rantsuwa akan, domin rantsuwar da kai abubuwa guda biyu kai ka faɗi, ka ce Tinubu cikakken musulmi ne, kuma sai kai adafin cewa Tinubu mahaddacin Alkur'ani ne. To tambayar da nake so in washi wannan bawan Allah, magana Tinubu mahaddacin Alkur'ani ne, shin hadda shi ma rantsuwar da kai ta baya hadda wannan? Idan rantsuwar da kai ta baya hadda wannan, wallahi sai kai kafara. Allah subhanahu wata'ala ya ce: "La yu'akhidhukum Allahu bil lagawi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman, fa kaffaratuhu it'amu asharati masakin min awsati ma tud'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba, faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyam, dhalika kaffaratu aymanikum idha halaftum." Saboda haka ga abin da ke kanka kai wanda kai waccan rantsuwar akan cewa Tinubu mahaddacin Alkur'ani ne, har ka faɗi a malamin sa wai wanda a nan tsangayar ya karatu. To abin da ya samu muke da ja kuma nake ganin cewa in ba sa ba sai kai kafara. Yanzu tsakaninka da Allah, kaga kalan yanzu ka zo ka sa mutane su dinga ɗauko asalin Fatiya ta farko da Tinubu ya fara karantawa a kamfen. Duk wanda ya ji wannan fatiyar da Tinubu ya, hatta Dino Melaye da ba musulmi ba, sai da ya zo ya karanta fatiyar da ta fi Tinubu kyau. Kuma irin fatiyar da Tinubu ya karanto ɗin nan, in dai ita ce ƙarshen kwarewarsa a fatiya, ba wai da wasa yake ba da ya karanta waccan fatiyar, domin ba a wasa da Alkur'ani. In dai ita ce ƙarshen fatiyarsa, shine ƙarshen makurarsa iya Qur'ani, ita ce wannan fatiyar da Tinubu ya karanta, na rantsi da Allah sai kai kafara. Domin ko iyaka wannan fatiyar ce kurin aka ce Tinubu ya haddace, to Tinubu fatiya ma bai haddace ba. A misali, abin da nake nufi da bai haddace, ma'ana bai haddace ta da kyau ba, yadda idan mutum ya karanta ta gaban koda dan koyon fatiha zai ce kai ƙoƙari. Amma kai ka zo kana rantsewa saboda kurin an baka kuɗi ko an baka, bai kamata kuna wasa da Allah ba. Ba kyau irin wannan, ba daidai ba ne ba. Allah ba sa'an ku ba ne ba. In zaka je ka yi Tinubu a harkan ka ce ya kamata yan arewa su fito su zaɓe shi ko yan Najeriya su dangwala masa ƙuri'a, ai duk ba sai ka zo ka yi irin wannan rashin mutuncin ba. Ba har gwara ma ka zo ka tsebo waɗansu tituna ba guda uku, huɗu, biyar waɗanda arewa ne, ko kuma ka faɗi wasu abubuwa waɗanda ta tabbata ɗin, tunda ai tunda ya shekara kusan 4 yana shugabanci a matsayinsa na shugaban ƙasa, ai dole ko da dai ba yawa ba za a rasa abin da za a ɗauko a tallata shi a kansu ba. Ko da kuwa an tallata shi a kansu, 'yan Najeriya za su ce eh, waɗannan abubuwan ba komai ba ne ba. Amma ka kafe akan waɗannan mana, ka rarrantse ka ce yayi titi a guri kaza, yayi kaza, yayi kaza, kai bayani irin wannan, kamar yadda irin gwamnonin arewa su ma suke faɗa, kai dukan ciki ka ce ai 'yan arewa alkawarin da ya musu ya cika. Kaga gwamnonin arewa irin wannan dabara suke yi, su ce alkawarin da Tinubu yawa yawa 'yan arewa ya cika musu. Amma in ka shiga filla filla irin bayanan nasu, zaka gane cewa su ma kurin sarransu suka faɗa. Amma ina lamma laifin kai irin wannan karantse ka ce an cika alkawari? Kaga sai a je in aka duba irin kala alkawarin da Tinubu din yawa arewa, sai a gano eh, ya cika din ko bai cika ba. Amma ka zo ka rantse da Allah ka ce Tinubu mahaddacin, yanzu duk mahaddatan Qur'ani nan da muka ga suna rero Qur'ani da ake yanzu haka ne? Yanzu dan Allah irin fate da Tinubu ya karanta, mahaddacin Qur'ani haka yake karanta Alqur'ani? To tun da wuri wallahi ka tanadi sai kai ka fara kai, dan abin da kai ɗin nan dole ne sai kai ka fara, kuma ba daidai ba ne. In kuma ta tabbata Tinubu a haka yadda ya karanta fatiyan nan, wai haka ya haddace Alqur'ani, to na rantse da Allah ya kamata ƴaƴan Tinubu, ko kuma in ce ya kamata masu kishin Tinubu, su kai malamin da Tinubu ya karatun Alqur'ani a gurinsa ƙara kotu, domin ya ɓata lokacin Tinubu, ya koya masa Qur'ani ba daidai ba. Domin inda yadda yake karanta fatiyan nan haka yake koyi Qur'ani, haka yake karanta Qur'ani. Na rantse da Allah malamin nan dole a kai shi kotu, domin ya ɓata wa Tinubu lokaci a ce tun daga Fatiha har Nasi Irin wannan karatun shi wannan malamin ya koya masa. Na rantse da Allah ana ban to ba a taɓa yin lalataccen malami irinsa ba gaba ɗaya a Najeriya, kai a Afirka gaba ɗaya. Saboda haka da wannan mu muke jan hankali da irin waɗannan mutanen, dan girman Allah, idan an zo ana maganar siyasa, dan Allah a daina sa irin waɗannan abubuwan a ciki, a daina wasa da Alƙur'ani, kuma a daina wasa da rantsuwa, a daina wasa da Allah. Ku siyasa ku can ta matse muku ka fara, domin ko iyaka wannan fatiyar ce kurin aka ce Tinubu ya haddace, to Tinubu Fatiha ma bai haddace ba. A misali, abin da nake nufi da bai haddace, ma'ana bai haddace ta da kyau ba, yadda idan mutum ya karanta ta gaban koda dan koyon Fatiha zai ce kai ƙoƙari. Amma kai ka zo kana rantsewa saboda kurin an baka kuɗi ko an baka, bai kamata kuna wasa da Allah ba. Ba kyau irin wannan, ba daidai ba ne ba. Allah ba sa'an ku ba ne ba. In zaka je ka yabi Tinubu a harkan ka ce ya kamata yan arewa su fito su zaɓe shi ko yan Najeriya su dangwala masa ƙuri'a, ai duk ba sai ka zo ka yi irin wannan rashin mutuncin ba. Ba har gwara ma ka zo ka tsebo waɗansu tituna ba guda uku, huɗu, biyar waɗanda arewa ne, ko kuma ka faɗi wasu abubuwa waɗanda ta tabbata ɗin, tunda ai tunda ya shekara kusan 4 yana shugabanci a matsayinsa na shugaban ƙasa, ai dole ko da dai ba yawa ba za a rasa abin da za a ɗauko a tallata shi a kansu ba. Ko da kuwa an tallata shi a kansu, 'yan Najeriya za su ce eh, waɗannan abubuwan ba komai ba ne ba. Amma ka kafe akan waɗannan mana kararrantse ka ce yayi titi a guri kaza, yayi kaza, yayi kaza, kai bayani irin wannan kamar yadda irin gwamnonin arewa su ma suke faɗa, kai dukan ciki ka ce ai yan arewa alkawarin da ya musu ya cika. Kaga gwamnonin arewa irin wannan dabara suke yi, su ce alkawarin da Tinubu yawa yawa yan arewa ya cika musu. Amma in ka shiga filla filla irin bayanan nasu, zaka gane cewa su ma kurin sarran su suka faɗa. Amma ina laifin kai irin wannan karantse ka ce an cika alkawari? Kaga sai a je in aka duba irin kalan alkawarin da Tinubu din yawa arewa, sai a gano eh, ya cika din ko bai cika ba. Amma ka zo ka rantse da Allah ka ce Tinubu mahaddacin, yanzu duk mahaddatan Qur'ani nan da muka ga suna rero Qur'ani da ake yanzu haka ne? Yanzu dan Allah irin fatiha da Tinubu ya karanta, mahaddacin Qur'ani haka yake karanta Alqur'ani? To tun da wuri wallahi ka tanadi sai kai ka fara kai, dan abin da kai ɗin nan dole ne sai kai ka fara, kuma ba daidai ba ne. In kuma ta tabbata Tinubu a haka yadda ya karanta fatihan nan, wai haka ya haddace Alqur'ani, to na rantse da Allah ya kamata ƴaƴan Tinubu, ko kuma in ce ya kamata masu kishin Tinubu, su kai malamin da Tinubu ya karatun Alqur'ani a gurinsa ƙara kotu, domin ya ɓata lokacin Tinubu, ya koya masa Qur'ani ba daidai ba. Domin inda yadda yake karanta fatihan nan haka yake koyi Qur'ani, haka yake karanta Qur'ani. Na rantse da Allah malamin nan dole a kai shi kotu, domin ya ɓata wa Tinubu lokaci lokaci. A ce tun daga Fatiha har Nasi irin wannan karatun shi wannan malamin ya koya masa. Na rantse da Allah ana ban to ba a taɓa yin lalataccen malami irinsa ba gaba ɗaya a Najeriya, kai a Afirka gaba ɗaya. Saboda haka da wannan mu muke jan hankali da irin waɗannan mutanen, dan girman Allah, idan an zo ana maganar siyasa, dan Allah a daina sa irin waɗannan abubuwan a ciki, a daina wasa da Alƙur'ani, kuma a daina wasa da rantsuwa, a daina wasa da Allah. Ku siyasa ku can ta matse muku.